الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الوقوف أمام الله. Amma ba'du, wannan saƙo ne ga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda suke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato mu dai musulmi, musamman sufaye, musamman 'yan ɗariƙo a cikin sufaye, muna ta fama da abubuwa iri-iri daga wajensu. Wani lokacin su kafirta mu, wani lokacin su bid'antar da mu, wani lokacin a ƙirƙiri ƙarya a dangana mana, wani lokaci a yi mana rashin adalci. Ɗariƙan Tijjaniya ko ɗariƙan Ƙadiriya, malamanta, mabiyanta, masu aiki da ita, malaman duniya ne, malaman sanin littafin Allah da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga su wallafa littattafai da yawa. Ko da a ce a cikin ɗariƙan Tijjaniya ba a wallafa kowane littafi ba banda Annahjul Hamid, ya ishi musulmi mai insafi hujja. To irin waɗannan malaman suna nan, sai su je su ɗauki ayyukan wasu jahilai wanda mu ma ba ma itirafi da su, ko kuma wasu dukhala wanda ba san ɗariƙan Tijjaniya ba, in sun aikata laifi sai su ɗauka su bayyana wa duniya su ce kun ga wannan su ne 'yan ɗariƙa. To in sun samu jahilai waɗanda ba san komai ba su ce ashe ɗariƙa da dama haka take. Alhali kuwa wannan laifi ne na wani jahili wanda ya danganta kansa ga ɗariƙan Tijjaniya, babu alaƙan ɗariƙan Tijjaniya da shi. Kuma shi laifi a ka'ida ai ana dangana shi wa wanda ya aikata ne. Yanzu a duniyar musulunci musulmai nawa ne suna yin barna, barna kala-kala, to sai a ce wannan shine aikin musulunci? Kun ga wannan ba daidai ba ne. To ba su gushe ba suna mana irin waɗannan sharrin kala-kala, sharrin kala-kala. Idan kuma buƙatar su ta tashi, suna son su yaƙi wani, sai su zo su ce ai ayin ɗariƙar Tijjaniya su ma ƴan uwanmu ne Ahlus sunna wal jama'a, Qadiriyya ƴan uwanmu ne Ahlus sunna wal jama'a, sai su zo su haɗa baki da mu dan wata manufa, dan su yaƙi wani. Saboda haka ya kamata musulmi mumini wato kada ya yadda, almuminu la yuldaghu min juhurin wahidin marrataini aw kama jaa. Saboda haka mumini ya zamanto yana da wayo. Kun ga ba za ma mu samu sunan musulmi daga wajensu ba, ko in bid'a, in shirka, in kaza kaza, suna ta faɗin haka. In kuma bukatun su ta tashi sai su ce ai mu Ahlus sunna wal jama'a ne, mu ba za mu yadda ba. Sai su ta faman jawo mu masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam dan su yaƙi 'yan shi'a ko su yaƙi ƙur'aniyuna. Idan abu ya ƙare kuma sai a haɗa mu da mu da su duka abu ɗaya ne. To gaskiya wannan abun ya kamata mu fahimta. Abu na biyu, mu masoyan Annabi wanda muna jin dewa daga cikin mu mayaka masu kare wannan manhaja suna kiran waɗancan da sunan maƙiya Annabi. So kuma an ce musu maƙiyan Annabi sai su kaga ba za su ji daɗi ba, ko kuma su ce ai ba wanda ya kai mu son Annabi. Amma wannan maganan nan bisa gaskiya jama'a, na cewa a ce musu maƙiya Annabi nan, wannan idan mutum ya lura to fa biri ya yi kama da mutum. Saboda duk wani hadisi da zai zo wanda akwai girmamawa a cikinsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wata irhasa, ko wata mu'jiza, ko wani abun ɗaukaka Annabi ko alayensa ko sahabbansa, to sai ka ga su fatali da wannan hadisin su ce da'ifi ne. Kuma malamai sun san cewa hadisi da'ifi akwai inda ake amfani da shi, musamman wajen targhib da tarhib ana iya amfani da su. Kuma shi hadisi da'ifi ai yana da matakalai da yawa. To amma in ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya shafi alayensa, ko ya shafi makusantansa, komi martaban wato daf ɗinsa, sai su mai da shi kaman mawdu'i, kaman ma ba shi da amfani. Suna ganin ma kaman maganan mutum haka wanda ba komai ba ya fi wancan hadisin. Saboda me yasa? Wannan hadisin akwai abun girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, ko kuma wata mu'jiza, ko wata irhasa, ko wata dai karama da sauransu. Idan kuma an samu wata fahimta akan wani hadisi ko kuma fassaran wata aya da wasu suka fahimce ta da shi, a cikin wannan ana samun wani abu wanda zai shafi martaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya taba alayensa da sauransu, sai su tsaya tsayan naƙi su ce wannan shine abin nufi. Za su kore duk tawilan malamai wanda in an samu hadisi ko an samu fassaran wata aya da ta zo ta yi karo da ayoyi da yawa da Alkur'ani, ko kuma hadisi ya zo ya karo Da ayoyi, sai a awwala shi akan wato abin da ya dace da aya, ko kuma an samu wani hadisi da zahirin shi zai karo da martaban annabi da girmama annabi, malamai sai su awwala shi da abin da ya dace da darajar annabi, su kuma su ce mun ƙi, kawai wannan zahirin shine manufa. Wato ya ishe mu misali abin da yake faruwa akan iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai duka sun san cewa, wato kowane musulmi ma ya sani makarancin alqur'ani, Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. To amma su kawai sun saya daram, sai sun ɗauki wani hadisin da akwai maganganu a kansa, su zo su fassara shi akan wani abin da suke gani. Wani ma ya ɓata lokacinsa ya zauna ya rubuta littafi wai dan ya tabbata cewa iyayen annabi suna cikin wuta, wal iyazu billah. Ko kuma kaga shi mai wannan littafin zai kira Sayyidina Ali ya zage shi da su da munafurci da sauransu. To irin waɗannan mutanen kar su yi mana wayo, kar su yi mana dabara. Wallahi wallahi cewa ana ce musu su maƙiya annabin nan, wallahi akwai ƙanshin haka aikinsu, sai dai in sun tuba sun gyara. To kun san dai abin da yake faruwa kwanakin nan, kwanakin baya akan batun wanda ya dangana wa annabi sallallahu alaihi wasallam kurkuta. Gashi nan duk mun ga bidiyon, daga baya a gaban shura ya ce shi bai faɗa ba, har da wato inkari da sauransu. Ya yi magana wajen kore waɗannan ababen da Allah ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya je ya buga misalai da tumakai da sauran arna da sauransu. To in dai su masoyan annabi ne da gaske, me yasa ba su yi irin abin da mu Tijjanawa da Ƙadirawa muka yi ba? An samu wasu sun yi tsubutan harce, sun yi kuskure, ba mu yadda ba, ba mu ce waɗannan namu mun taro daga garuruka mun zo don mu kare su ba. Mun tsaya tare da ko kuma mutanen mu ma sun jagoranci kai ƙara har an kama su an hukunta su. Lokacin nan su ‘yan izala suna tare da mu. Haka nan abin da ya faru da Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, mutanenmu da mutanensu duk sun haɗu suka yi wannan. Ashe dama manufa ne ba wai kare annabi sallallahu alaihi wasallam ba, dama su ba sa son Ƙadirawa, ba sa son Tijjanawa, an samu dama don a kama wani a kulle shi ba don kare martaban annabi ba. Wannan ko aikin su ne ya bayyana haka. Lokacin da wani ya fita a Bauchi ya ce shi ba ruwan shi da taimakon annabi, annabi bai da komai, da mutane a duniya sun ce, musulman duniya sun ce wannan abin kuskure ne, rashin ladabi ne, a cikin su ma kuwa sun faɗa. To amma su gamayyan malaman su da garuruka sun yi hijira, sun tashi sun zo sun tsaya tare da shi don su kare shi. Sun manta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a so shi fiye da komai har kanka, ballantana dan ƙungiya da sauransu. Gashi wannan na kusa kusan nan sun tashi sun kare shi, har ma shugaban su ya fita ya ce kowa ya gani, ya ce ai muna tare da shi akan wannan fahimtar. Mutum ya rashin ladabi wa annabi, ya misalta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dabbobi da kafirai, kai kuma ka fita ka ce muna tare da shi. Wai kuma sai a zo wannan mutumin ya taro ya kira jama'a ya ce yana neman Tijjanawa, yana neman Ƙadirawa su saya su yaƙi Ƙur'aniyun. To ai gara Ƙur'aniyun, su yanzu Ƙur'aniyun laifin su sun ce ba su yarda da hadisi ba, wannan tsakanin su da Allah ne, Allah ne zai musu hisabi, amma mu dai ba su taɓa mana masoyin mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ba. Saboda haka in sun ce ba za su yi aiki da hadisi ba, tsakanin su da Allah ne. Amma mutumin da zai zo ya taɓa martaban annabi, mutumin da zai ce mana mu kafirai, mutumin da zai ce mana mu ƴan bid'a, ina za mu haɗa kai da shi? Saboda haka wallahi wannan masoya annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda kuke ku ankara, wannan abin la yuradu bihi wajhullah. Wallahi wannan abin akwai makarkashi a ƙasa. Ku ƙara son annabi, ku ƙara girmama annabi, ku yabi annabi sallallahu alaihi wasallam, ku yawaita masa salati ala rawmi anfi al'ada. Kun ga Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa duk lokacin da za a taɓa annabi, in ya kare annabi zai ci gaba da yabon annabi sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da kafirai sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kirkira alqur'ani ne, yana zuwa yana faɗa musu, da Allah ya kare shi ya ce wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kun ga Allah madaukakin sarki ya ci gaba da yabon annabi sallallahu alaihi wasallam, allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Wannan shikenan Allah ya ci gaba da yabon annabi sallallahu alaihi wasallam dan saboda an taba shi. In mun je can suratul duha, da an ce wahayi ya tsaya an fara izgili da sauransu, sai Allah ya fara suran ma da rantsuwa, yana ce wadduha wal layli idha saja, Sai ya ce ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Sai ya ce walal akhiratu khairul laka min al-ula. Sai ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ya ci gaba da yabon annabi, ya ci gaba da yi masa tukuici da ya ɗauka mai alƙawarka saboda an taɓa shi. To mu masoyan annabi, in an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kare shi kuma mu ƙara yabonsa, mu ƙara yi masa salati, dan saboda maƙiyi ya mutu. Shi dai annabi maɗaukaki ne a wajen Allah kuma babu irinsa. A cikin mu sufaye babu wanda yana da aqidan cewa manzon Allah ƙanin Allah ne ko ɗan Allah ne ko yana da uluhiyya. Mun san cewa shi bawan Allah ne, masoyin Allah, amma in za a je ga Allah ta hanyarsa ake bi. Wanda bai je da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wajen Allah, Allah ba zai karɓe shi ba. Kuma mu aqidan mu bin annabi wajibi ne, amma son shi, wajabcin son shi ma yafi wajabcin bin shi. Dan ko in kana bin shi baka son shi, wannan biyayya ba za ta yi maka amfani ba. Kazalika in kana son shi baka bin shi, wannan soyayyan bata shiga ba. Amma duk da haka, gwara mai son annabi ko da yana sabawa wajen kuskure, ba ma goyon bayan sabawa. Gwara wannan akan wanda yake bin annabi baya son shi. Saboda haka gaskiya mu kula da wannan, mu kiyaye. A can lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu sun ce mai yana da taɓin hankali ko kuma aljanu suna zuwa wajen shi da sauransu, da Allah zai kare shi ya ce nun wal qalami wa ma yasturun, wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Sai ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka haka dai Allah yake kare annabi, yana ci gaba da yabonsa. Mu tsaya kan wato soyayya da muke wa annabi sallallahu alaihi wasallam, mu guji duk wanda baya son annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, Allah ya ƙara haɗa mana kai. Su waɗannan Qur'aniyun da ake ce ana yakan su, mu ba ma tare da su akan ƙin sunnan annabi. Sa'an nan 'yan shi'a da muke son su saboda suna son alayen annabi, ba ma tare da wasunsu waɗanda suke zagin sabon annabi wanda ba sa tare da girmama annabi. Kuma 'yan izalan ma waɗanda ba sa taɓa janibin annabi, waɗanda ba sa taɓa alayen annabi, ba ma ƙin su. Mu kawai muna ƙin mutum ne in ya taɓa namu, shine annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya taɓa kayansa. Mu halinmu, aƙidanmu, addininmu shine kaɗaita Allah, girmama annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan abin da ya ta'allaka da shi. Shi yasa muna gode wa Allah cikin sufaye waɗannan matsaloli da suke yawo a cikin ɓangarori, mu Allah ya kuɓutar da mu. Ba za ka samu sufi kowace mazhaba yake ka same shi yana da matsala da wani sahabin annabi ba, babu shi. Ba za ka samu sufi wanda yana da matsala da alayen annabi ba, babu shi. Kai, ba za ka samu sufi wanda yana da matsala da wani waliyin Allah ba, wanda ya yi imani da annabi, ya so annabi, ya ji tsoron Allah, ya zama waliyin Allah, bai da matsala da shi. Kowa ya san shehinsa, yana girmama shehinsa, yana girmama waliyin Allah. Mun san cewa manzon Allah ya ce mana, Allah yana cewa man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Saboda haka Allah dai ya kare mu, ya kiyaye mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya haɗa kan musulmi gabaki ɗaya. Albarkan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.